Shakka babu, duk wanda ke cikin wannan duniya ba zai gaji da ganin abubuwan ban mamaki ba, ban haushi, ban takaici, da na sani da kuma rashin imani ba. Wanda asirin wannan magidanci ya tonu bayan ya kashe tsohuwar matarsa ne, bayan ya samu labarin cewa za ta sake yin wani aure bayan rabuwarsu. Rundunar 'yan sandar jihar Adamawa sun cafke wani mutum mai kimanin shekaru 56 a duniya wanda ya bugi tsohuwar matar shi 'yar kimanin shekara 38 a duniya, lamarin da ya yi sanadiyyar mutuwarta bayan ya samu labarin cewa tsohuwar matar tasa za ta ƙara aure kashegarin ranar da ya yi sanadiyyar mutuwar tata. Shi dai tsohon mijin nata wanda ake zargin da aikata laifin kisan kai mai suna Aminu Abubakar ke zaune a unguwar Lalewaji, Shagari Estate a ƙaramar hukumar Yola ta Kudu. An bayyana cewa ya je wajen Nana Fadimatu da misalin ƙarfe 10 na dare a ranar Juma'an nan da ta gabata bayan da ya samu labarin cewa tsohuwar matar tashi za ta yi wani sabon aure. Wanda ake zargin da marigayiyar sun yi aure ne tsakaninsu kimanin shekaru 9 da suka gabata, inda suke da ɗa ɗaya kafin rabuwar tasu. Yayin da suke ganawar ne hushi ya ɗebe shi, inda ya riƙa bugunta da wani abu mai nauyi da ke hannun shi, wanda nan take ta suma, daga baya kuma ta ce ga garinku nan. Yayin da wanda zai aure ta, Mahmud Rufa'i, wanda yake zaune a unguwar Shagari Annex, ya samu labarin, sai ya hanzarta kai maganar ga 'yan sanda na Shagari Police Station Division, inda suka damƙe wanda ake zargin tare da tafiya da su a ofishinsa domin ya karɓi hukuncin abin da ya aikata.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.